Na fito ne daga Bahar Alhuda, can wajen tsibirin Bahar. Ainihin mutanenmu suna yawo guri-guri, ƙasa-ƙasa a cikin duniya. Duk suna ganin wato ainihin abubuwan da suke faruwa. Ni ne dai Haladu sarkin ɓarayi.
Kai, ka san sata kashi-kashi take.
Wannan dalilin ya sa tun daga lokacin da muka shigo garin nan nake duk abin da na ga dama ba tare da an kai ƙara na gurin wani ko kuma ni na ji takaicin abin da nake yi ba.
Kullum sai mutane sun rasa dukiyoyinsu.
Yadda aka yi layar zana yi mana.
Sai kun kula da kyau.
Na tura police headquarter su turo mana jami'in ɗan sanda wanda za a turo mana ƙwararre ne wajen kama ɓarayi, kowane irin ɓarawo.
Please show me the DPO.
Okay, sir.
Wannan wace irin sana'a ce?
Kasawa, ɗebewa da kuma kwashewa.
Waye sarki a cikin ku?
Gani.
Kai ka sarkin barayi.
Amma wannan kajin hanci na ya gaya min cewar na sata ne. Ban shiga aikin ɗan sanda dan ci kaza ba.
Ga ta dai kyakkyawar budurwa, amma kuma ta saci kala?
Ban kyauta ba, zai ɗauke ni mai halin ɓera.
Kada fa ki raina na fa. Dukkan mu biyu ai mun yi abin kunya.
To shi yanzu ko
Ba fa za ki auri ɓarawo ba.
Idan har zan yi amfani da layar zana in yi sata, to ban cika sarkin ɓarayi.
Ka ji tsoron Allah.
Ya ba shi kuɗi ₦900,000 har da manyan shanunsa guda 7.
Kai ɗaya, amma wallahi tallahi ɗaya baka da mutunci.
Kwarai da gaske na san da wannan ciniki.
Ke ce sanadiyar faɗawa na cikin wani laifin Talatu.
Kaga, ni fa yanzu lokaci da ke jira da fara takaba.
Ka san ba zan ci amanar ka ba.
Eh, to haka ne.
Bari, a tabibi ne ni ba.
Kai da sata kake barazana. Mu manyan barayi ne, mutane muke sata.
Barayi sun shiga taskas, sun mun karkaf.
Ka ji tsoron Allah, wallahi.
Kai! Mai wudaran banza, mai wudaran wofi. This gawa must come down ko in buɗe wuta a kan.
Ko zamanin Fir'aunan aka yi mutuwa, ai ana bari a je a kai.
Maliman yaro, dan Allah dan Annabi